Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda an dasa ɗaya rakkin kuma cikin sa'a ɗayan ya kama, saboda haka aka dinga rainonmu da ni da cikin tare. Duk bayan kwana 3 sai mun je asibitin, gashi dai na sha wuya kamar me. Amma duk sanda Daddy zai bugo waya sai dai ya ce ya jikin Faruk, domin shi ya yi ƙaryar za a yi wa aikin.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Yanzu za mu ci gaba. Duk su mami kusan kullum sai sun bugo waya, ba ni da ikon in ce komai, gashi dai ni ce mara lafiyar. Haka na yi ta faman jinya har cikin yakan kama na soma kuma laulayin ciki. Nan ma abu ya kuma rafke ni, na dai sha wuya sosai, watan mu 4 a can, a lokacin na sami sauƙi. Sai ya ce, to za mu dawo gida in haihuwa ta zo kuma za mu dawo. Na ce masa to, na yi murna sosai jin cewa za mu dawo gida. Ko ba komai na ga iyayena da ɗan uwana Yaya Suleiman wanda kusan kullum sai mun yi waya da shi. Wani abu da ya faru ya tsaya min a rai, sai dai bani da ikon furtawa kowa, amma fa abin yana damuna. Sakamakon hakan da Faruk ya gano sai na zama abin rarrashi da riritawa a gurinsa. Babu irin rarrashin da baya min, har mota ya saya min mai kyan gaske, kuma ya koya min duk a can. Ya ce za mu dawo da ita nan gida Najeriya. Ya sai min wannan, ya sai min wancan. Abin ba a cewa komai, gashi baya zuwa ko ina, ko da yaushe muna tare don ganin ya faranta min rai. Yau ma muna zaune sai nake ce masa, wai ni Faruk yaushe za mu koma gida ne? Ka ga fa cikin nan yana girma, gara mu koma domin a san da shi. Babu fa wanda ya san da cikin nan. Ya ce kin ga dabarar da za mu yi shi ne, ki fara yin waya ki sanar da mami zancen cikin, in ya so ita kuma sai ta sanar da Daddy. Ya ce mata sakamakon aikin da aka yi min kin sami ciki wata 4, ki faɗi adadin cikin da ke jikinki. Kin ga shi kenan ko? Na ce to shi kenan. Nan na bugo wa mami waya, ta ɗauka na sanar mata maganar wannan ciki. Mami ta yi ta murna tana cewa ikon Allah, daga yin aikin har an samu ƙaruwa. Amma dai wannan abu ya yi daɗi sosai, kai Allah dai ya inganta. To zaman me kuke yi? Ai sai ku taho gida. Na ce za mu dawo ne mami. Nan muka yi sallama, muna yin sallama ina aje wayar sai hawaye ya zubo min saboda baƙin ciki. Nan da nan Faruk ya soma rarrashi na kamar yadda ya saba. Na ce haka kawai ka sa an sa min cikin wani ƙato daban da ban san da shi ba? To wai ni meye matsayina kenan? Meye matsayin abin da zan haifa a gurin Allah? Shege kenan fa. Ko babu komai za a tausaya wa abin da aka samu, domin kuwa ya zama ma ba shi da wata ma'ana. Sai cewa ya haba Fatima, wannan ai ba wani abu ba ne. Na ce a gurinka ne yake ba wani abu ba, amma ni a gurina abu ne, domin kuwa duk abin da zan haifa ba shi da uba. Ya za ki dinga faɗar haka? Ba gani ba, ni ba ubansa ba ne? Na ce wallahi kai ba ubansa ba ne, uban rana ne. Ya ce ina raba ki da faɗar waɗannan maganar, kar fa wata rana wannan zancen ya fito a zo ana faɗa wa jama'a, ki sa abin da za mu haifa a wahala. Na ce sai dai in kai za ka faɗa, amma ban da Fatima, ni ya kamata in rufa wa abin da zan haifa asiri, domin kuwa ni ɗana ne tunda jikina zai tsaga ya fito. Kai ko a dira ka gan shi, domin kuwa ba kai kai cikin ba. Ya ce au, gori za ki yi min? Na ce babu wani gori sai gaskiya. Shiru ya yi kawai yana sauraro na, da ya ji maganar ta ishe shi ma sai ya tashi ya bar min gurin. Mun dai dawo gida, kowa da kowa, ‘yan uwa da abokan arziki na zuwa yi mana sannu da dawowa gami da murnar samun cikin nan. Kowa ya zo da murnarsa, jinsa kawai nake yi, domin kuwa wannan cikin yana ƙona min rai, dan dai babu yadda zan yi in cire shi ne. Saboda haka sai kawai na yi haƙurin dole. To amma daga sanda muka dawo, Daddy da Mami suka zo mana.
Mana barka. Ai nan da nan ina ganin su sai kuka, na yi ta kuka. Faruk ya yi tsumu-tsumu ya ɗauka faɗa zan yi. Sai mami ta ce, "Au, ke kuma meye abin kukan? Ko akwai wani abu ne da ke damunki?" Sai Faruk ya yi sauri ya ce, "Ba komai mami, kukan farin ciki ne." Mami ta ce, "Allah sarki, to ai dama dole a yi farin ciki Fatima. Bare abin nan ba a sa ran samu ba, sai kuma gashi Allah ya bayar, ai abin farin ciki ne sosai ma kuwa." Kwanci tashi babu wuya ina ta famar rainon ciki har lokacin haihuwa yayi. Dama Dr. Daniel ya ce in an ga lokacin haihuwar ya iso to kar a bari ko a yi sake a dawo da ni asibitin. Tunda na ga cikin ya shiga wata na 9 nake ta faman magiyar ya maida ni. To kasancewar babu wata ƙarya da zai yi wa Daddy ya amince, sai kawai ya share ni saboda gudun tona asirinsa. Har yanzu ma dai tana ƙasa tana dabo, domin kuwa in an kai ni haihuwa wani asibitin za su buƙaci a kawo takardun awo. In ko an kawo su to za a san cewa aikin da shi ne. Don haka sai ya sa aka dinga yi min addu'a. Don haka sai ya sa aka dinga yi min addu'a da su rubutu kawai don na haihu lafiya a gida ba sai an je ga likita ba saboda asiri ya rufu. Dare ya yi sosai, kusan 2 saura, sai na tashi da wani irin ciwon mara wanda ba zai misaltu ba. Ba shiri na tashi, Faruk na ce ya kai ni asibiti domin ba ni da lafiya. Faruk ya ce in yi haƙuri zuwa da safe, yanzu dare ne. Haka na yi ta faman gurnani wai wai, in yada kai nan in tasa can. Shi kanshi Faruk ɗin ba barci, haka muka kwana dangwargwar. Zuwa wajen asuba kuwa sai Allah cikin ikonsa ya tallafa min na haihu lafiya. Na sulluɓo ɗana kyakkyawan gaske namiji, kai kyan yaron nan ya isa a yaba mishi. Gashi fari ne ƙal, sumar kansa mai santsi ce sosai, kuma abin mamaki yaron bai yo ni ba kuma bai yo Faruk ba, sai yayi kama da Jack sak kamar an tsaga kara. Bayan na ɗan sami nutsuwa na zuba wa yaron nan ido, yana ta faman wutsul-wutsul a cikin jini, yaro kyakkyawa. Sai na fashe da kuka, ina ta faman kuka, kuka nake, kuka nake saboda tausayin yaron nan. Raina a ɓace saboda ni kaina ban san matsayin da zan ajiye shi ba. Shege ko ɗan halak. Wannan matsala ce babba. Faruk ya yi amfani da tsananin son da nake yi masa ya yaudare ni. Wannan yaro an cuce shi. Sai kuka. Ban san me nake cewa a raina ba. Shi dai kawai ya ga ina kuka. Shi a zatonsa ma murnar na sami lafiya ne ba wani abu ba. Ni ko ni na san abin da nake ji game da wannan yaron. Na kalle shi na ce, "Faruk, ka yi amfani da ni domin cimma muradinka game da son haihuwa. Ka mance Allah shi ne mai kyauta da ƙari. In ya so zai baka ko a wane hali kake." To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.